Barkanmu da warhaka, barkanmu da zuwa ajin koyon Turanci. A bidiyon mu na yau zan kawo mana wasu kalmomi da nake son yi bayani a kai, sannan kuma in bambanta mana su saboda sun yi kama, sannan kuma zan faɗa mana yadda ake amfani da wasu kalmomin kuma. Misali, yanzu kun ga a Turanci akwai abin da kalma ne wanda yake matsayin wannan long, wanda long yana nufin long. Long yana nufin kamar abu mai tsayi ko long. A wani gefen kuma wannan kalman da kuke ganin shi, tall, yana nufin abu mai tsayi. Kun gane? To me bambancin tsakanin wannan? Ina za ka yi amfani da long ɗin nan, ina za ka yi amfani da tall? Tunda duka an ce tsayi, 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 tsayi. Yanzu a misali, kamar a misali zan ce Yakubu yana da tsayi. To yanzu in na ce Yakubu is a long man, gashi dai kamar ce misali Yakubu is a long man. Wannan kalmar, wannan sentence ɗin ba daidai ba ne, saboda na ce Yakubu is a long man. Amma a Hausa, shi sa na ce muku daina haɗa Hausa da Turanci wajen fasara. Kun gane? Yakubu is a long man. A Hausa in ka rubuta ko a Google ne zaka search, za ga ya ce maka Yakubu mutum ne mai tsayi. So din ya ga wannan. So amma context na nan gurin bai kamata ba, sai dai ka ce Yakubu is a tall man. Wato Yakubu mutum ne mai tsayi ko dogo. Kun gane? Yawa, dogo ko kuma tsayi. So kaman wannan kuma long, yawanci an fi amfani da long a abin da ina ga ba katance ko kuma abin da baya da rai. Misali, yanzu in da ka referring mutum, ba za ka ce mishi long ba, he is a long man ko kuma no, no, no. Amma yanzu misali kana so ka ce wannan hanyar yana da tsayi. Kun gane? Za ka ce ko kuma kana so ka yi bayani ne akan, ok, hanyar da ya wuce nan yana da tsayi. Kun gane? Sai ku ce the path you follow is very, bari mu saka, very long. Misali, the path you follow is very long. Wato wannan hanyar da ka bi yana da tsayi. Ba za ka ce is very tall ba, saboda tall a nan yana bayani ne akan tsayi, amma ba za a yi using tall a nan gurin ba. Ina son bambanta muku dai ku gane cewa tall yana nufin tsayi, long ma yana nufin tsayi. Amma yawanci wannan ana amfani da shi ne akan abin da bayi da rai. Misali, kaman ƙarfe, da aka ce this road is very long, ko kuma this road you have, do you have a long road? Shin kana da wani ƙarfe mai tsayi? Ba za ka ce a tall road ba. Majority an fi amfani da tall ɗin nan akan mutum, abu mai rai, dabba da sauransu. Za ka ce is tall. Amma long ana amfani da shi yawanci akan abin da baya da rai ko da ka yi kwatance da shi. Yawwara. Saboda haka ina fata kun gane bambancin tall da kuma long. Wannan kenan. Saboda haka bari rubuta muku da Hausa tsayi kawai. Tsayi. Eh, haka ake, ina ga haka ake spell nashi da Hausa. Saboda haka akwai ɗalibai na wanda suka yi registration amma ba su samu an fara musu karatu ba. Na missing number su, da Allah sake mun magana. Sannan kuma wanda za su shiga za su iya sake mun magana, insha Allah mun dawo karatu, insha Allah za mu ci gaba. Ni naku Idris, thank you, sai mu haɗa wani bidiyo na gaba.